Nan gidan ne, a nan gidan, a nan gidan aka cuce ni, a nan gidan aka damfare ni.
Haka aka yi.
Aka rena min hankali.
To wai ina ma masu gidan suke ne ko ba kowa a gidan?
Suna nan, suna nan. Wanda batun su suna nan.
Ai da na san yarinyan nan na nan gidan ne marasa tarbiyya mara mutunci, duk da ni na amince maka ka aure ta, da ba za ka aure ta ba wallahi.
Baita, wannan kuma wace?
Matata ce, kuma in ta ce yau in yafe kuɗin nan zan yafe. Amma tun da ta bada goyon baya a fito min da kuɗi na yanzu yanzu nan a ta samu duk abin da aka san na bayar.
Naira ɗaya ba zai ciwon kai ba sai an fito mana da shi.
To kuɗi ba Isman ya ce zai biya ka can ba, za ku warware da shi? Ka zo guri na?
Ina ruwana da Usman? Yadda na miƙa ma a hannunka, to hannun karɓa hannun mayarwa, a tashe min kuɗi na.
Gaskiya ne.
Usman ne ya bashi dama?
Ni ne na bashi.
To ka ɗauko ka bashi.
Shi ba a gurin Isman ɗin ba, shi Usman ɗin ya ɗaga shi aka so ba. Ba a gurin Usman yake
Kai ka taɓa ganin wani ya ɗaga wani? Allah shi ike ɗaga mutum.
A wannan ai kai wannan wani wata magana ce.
Rike mun wayan.
Ke.
Rike mun.
Ke. Ke.
Fito mana da kuɗin mu. Fito da kuɗin nan.
Kin san Allah da cakulkul zan iya kai ki ƙasa ba ma wannan.
Ka taɓa mata?
Mai gida ga wannan.
Ba zan sa ba, kuma ba zan saka rigar ba, kuma na daina wanka, na daina komai, banni ne ta tsamin rana, in dai akan wannan ne. In ban da masifa, mutum ya hana ka sakat a rayuwa, a kasuwa ba a banni na zauna lafiya ba, kawai dan nema ya haɗa ni da kai. Ka raba ni da baƙar fatar, turawan ma 'yan cana muna harka da su, ka raba ni da su, me yake so? Ba dangin iya ba na baba, kawai haɗuwar kasuwa, dan na fi ka kwastoma. To billahi lazi in dai haka za a yi wannan rayuwar, in dai ina raye ba zan bar shi ya zauna lafiya ba. Sai na wulaƙanta man rayuwarsa, sai na hana shi sakat a rayuwa. Duk inda zan je in nemo wani tsubbu ko makaru wanda zan jefe shi, sai na jefe shi, sai na nuna masa ni nan tsohon ɗan tsubbu ne ni, in jefi mutum ba komai ba ne ni.
Mai gida, za mu yi maganin shi, akwai yadda za mu bi da shi. Zan raka ka gurin wani boka, in ya maka aiki kankat ne. Shi ne kawai abin da zan taimake ka da shi.
Me zai yi?
Me ba zai yi ba, kai in kana so ma a kashe maka shi.
A'a, abokin gaba in ya mutu ina? Ai abokin gaba a ce kun girza kun motsa da kai da shi. Amma in ka kashe abokin gaba ba ka ci riba ba. Yana kallon rayuwar tafi ƙarfinsa, iya kallon atamfar tafi ƙarfinsa, kasuwar tafi ƙarfinsa, iya kallon rayuwar sai dai a motsa shi nan a tayar da shi nan, shine riba. Aini shi yasa ake son ka samu mace ta gari. Kin saita ni a layi. Na ji daɗi wallahi sosai.
To kwantar da hankalinka.
Matso da nan.
Sweetheart.
Kai. Amma yau ɗin ne ji na ne.
Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya?
Wallahi kaina ne nake ji wallahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kamar jiri yake sai ɗan yake.
Kaga shine nake ga maka bai kamata kana sha'afa da azkar ba, ka dinga yawaita azkar ɗin nan. Kaga kullun kana yi, amma yau ɗin nan ni ban san. Ka dinga yawaita azkar.
Ba da insha Allah zan.
Kaga sha'anin kasuwancin nan naku wallahi sai a hankali.
Haka ne, bari da wuri fita. Insha Allah zan kiyaye. Sai na dawo.
Gaskiya dai, gaskiya, gaskiya ka dage da wannan azkar ɗin nan. Kullun kana yi, kullun kana amma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya, sai kika gani kamar an cillo ni ko?
Daman da gaske kake za ka aure ni?
Gashi kuwa?
Ban taɓa tunanin ba za ka aure ni ba.
Aikin gama ya gama. Ya shirye-shirye?
Alhamdulillah.
Komai ba wata matsala ko? An kama hall, duk wani abu da ya kamata a yi an yi. Shi sa na zo ƙara tabbatar miki cewa wannan fa abun da gaske ne. Allah ya nuna mana.
Alhajin Allah. Alhajin Allah. Alhaji, Alhaji ga lissafi nan amma abubuwa duk sun gagara. Wannan yarinyar ka cire ta a zuciyanka mana, dan Allah ka haƙura da ita. In ma mace ce, mata kala kala daban-daban nawa ka aura? Wace mace ce baka gani ba gidanka?
Kuna bani mamaki. Har kullum al'umma suna bani mamaki.
Ba yadda za yin abu ya riga ya zauna a zuciyarka a cire maka shi ta farar ɗaya rana ɗaya. Ka duba fa ka ga yarinyar nan, ba irin cin mutuncin da ban je ne wa ɗan uwan mahaifin yarinyar nan ba. Ba cin mutuncin da ban shiga gidansu na je na yi ba. Ni babu wani abu ma da yake bani mamaki irin taɓewar da na yi. Na riga na taɓe. Tunda duk abin da Allah ya ce na bar hanyar Allah. Bawan Allah nan ba irin sharrin da ban mabba. Tsubbu ba irin wanda ban mabba. Ka duba fa kaga duk mutumin da ya je wajen boka sallarsa ta kwana 40 Allah ba zai karɓe ta ba. Duk mutumin da ya je gun boka ya taɓe. Kuma duk sharrin da wa mutumin nan kaina sharrin ike dawowa. Ya fi ni ciniki, ya fi ni kasuwa, ya fi ni suna. Iya abubuwan da yake samu na rayuwa ya fi ni. To iya wannan taɓewar ina zan saka kaina?
To ni ina gani Alhaji, in dai haka ne a samu 'yan daba da makamai kai a ɓadda shi ka aure ta.
Kai dalla gafara can. Kullum kai ta halaka ni, dama kai kake zuga ni. In dama mutum Allah ya sa yana da arziki mutane ne za su zo su kewaye shi.
A wai na
Aiman Raul, ka rasa masoyinka ka rasa makiyinka, sai an rumza ka ka bata, sannan sai a za daga baya a riƙa wallahi wallahi Alhaji da yayi tashi, wallahi Alhaji da an samu abu, wallahi Alhaji kaza, lissafin dokin rano. To wallahi in dai ba shawarar arziki zaka bani ba, Allah zan kore ka.
To tunda na fahimci ka zubar da makamai, to Allah ya shirya.
Kawai ba wani abu da za a taya ni da shi.
Allah hutu zuciyarka.
Al'umma sai dai ku taya ni da addu'a. A taya ni da addu'a.
Akwai miliyan 5 da
Ba zan iya wani lissafin komai ba yanzu, sai dai a taya ni da addu'a kawai na taɓe. A taya ni da addu'a na taɓe.
To Allah ya shirye.
Na taɓe, a taya ni da addu'a na taɓe.
Allah ya shirye mu to.
Maganar can kuma yanzu an shafe bawunsa gaba ɗaya, sai dai wani ba shi ba. Kana gane? Shi kenan, gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Wani yaro ya ba mu discontinuity. Dan koma baya dan Allah, shaga. Ka koma ba, wani yaro ne ba mu discontinuity dan Yau tsaya anan, tsaya anan.
Ki daina dariya, ki daina.
Hanya ce ai normal.
A ai ɗazu a white ɗin da ta zo babu shi. To ka manta. Still rolling, action. Ta shiga.
Sound up, sound up.
Sound.
Tsallakawa za ki. Ruwa za ki je.